Sai an ɗauko. Eh, ah, Rabi'u. Assalamu alaikum. Wa barka da sannun mutum. To, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A yau ne ake gudanar da wannan jana'iza wanda ta Alhaji Ibrahim Mallaha Gusau, wanda kuma idan ba ku manta ba su kwana 3 da suka wuce, wanda sai yanzu Allah subhanahu ta'ala ya kaddara tare da shigowar wannan abu. Kuma insha Allah za mu ci gaba muku wannan jana'iza da za ta gudana a halin yanzu. Kuma ga manyan baki nan dai sun fara halartowa a wannan wuri na gudanar da wannan jana'iza. Kuma ga irin manyan mutane nan tare da shaƙiƙai da sauran wasu wayanda za su gudanar da wannan. Kuma insha Allah da za a gama sallar la'asar a wannan wuri, to za a gudanar da wannan sallah ta Alhaji Ibrahim Mallaha, chairman na jam'iyyar PDP. Kuma ga shi nan dai muna a nan bakin ƙofar masallacin kan wurin sarki inda za a gudanar da wannan sallah. Ga kuma mai daraja gwamna nan, gwamnan jihar Zamfara, wanda a halin yanzu shi ma ga can da tawagashi ya iso a wannan jana'iza. Idan kuna kallo ga motoci nan, sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kullu nafsin dha'iqatul maut, kullu nafsin dha'iqatul maut, kullu nafsin dha'iqatul maut. To ga mai girma gwamna nan ya samu halartar wannan jana'iza da take wakana a halin yanzu, kuma gashi nan ya zo da tawagashi a halin yanzu. Kuma insha Allah za mu kawo muku wannan insha Allah kai tsaye. Gashi nan dai kuna kallo ga mai girma gwamna nan tare da sanatoci da house rep da sauran wasu muhimman mutane. Kuma gashi nan dai kuna kallo irin muhimman mutane wayanda irin su Bashir Yuguda da sauransu. Kuma daga nan za mu shige wannan wuri kuma za a gabatar da wannan. To inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ga mai girma gwamna nan tare da su Bashir Yuguda da sauran wasu muhimman.
Wallahi wani ne bai shiga ba ko.
Zayanu.
An kawo shi.
Ka biyo ni kawai, ka biyo ni inda nake. In ba haka za ka yi missing ina.
Ina sani. Ga mutum na ya zo.
You continue mana, you continue do your own.
Continue.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Masu kallon mu da sauraron mu kai tsaye, kuna tare da Behsan TV inda za ta kawo maku wannan sallah za ta gudana a halin yanzu a nan babban masallaci na rasuwar Alhaji Ibrahim Mallaha Gusau. Kuma a yau ne za a gabatar da wannan jana'iza insha Allah. Kuma ga mu nan dai za mu shiga cikin wurin don gabatar da wannan jana'iza. To gashi nan dai muna a cikin wannan masallaci inda za mu gudanar da wannan sallah insha Allah. Ai sai ka yi satin komai za ka sa.
A rufe, Bashir. A rufe. Rufe ƙofa.
Abin da ya sa na ɗan yi tafiya amma na dawo. Yau akwai karatu?
Akwai karatu.
Insha Allah. Insha Allah.
Ina ga malam ya hana, amma kai ga na
Ai,
Allah ka dinga shiga saboda tana da muhimmanci wallahi.
Bari baka number duk za a yi.
Ba matsala, bari in anshi number. Ba ni number ka don Allah. Especially karatun Bukhari. Ya kamata ka dinga ɗaukar karatun Bukhari.
Ko ban zo ba za mu turo ma'aikatan.
Yawwa, ba ni number ka don Allah. Don Allah dai zan yi sai ni zan sa suna. Ana yi mana ba galiban nan ba?
Ni zan koma can. To, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna An shiga da gawar shi wannan bawan Allah, kuma za a gudanar da jana'iza a halin yanzu. Kuma sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dandazon al'umma ne na birni da ƙauye, wajen jihar Zamfara da jihar Zamfara, waɗanda suka shaidi wannan jana'iza da za ta gudana a halin yanzu. Kuma wannan gidan TV a halin yanzu gashi nan dai an jera sahu, kuma za a gudanar da wannan sallar jana'iza. To, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kullu nafsin za'iqatul maut. Kullu nafsin za'iqatul maut. Kullu nafsin za'iqatul maut. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gashi nan an shigo da wannan gawa. Idan ba ku mance ba, wannan bawan Allah ne a ƙasar Germany, kuma ya kwashe kwana 2 uku kafin ya iso a wannan gari na Gusau ko jihar Zamfara. Kuma insha Allah gashi nan dai ya iso a Najeriya, kuma a nan Zamfara Gusau, inda za a gudanar da wannan sallar jana'iza a wannan masallaci da ke kan wurin Sarki Gusau. Kuma ɗimbin al'umma ne sun cika wurin ta ko'ina, ba masokacin masallacin ya cika. Mu kanmu a matsayin mu 'yan jarida ba mu samu damar shigowa wannan wuri ba saboda cunkushewar wurin, amma dai ga muna a waje inda za mu kawo muku wannan sallar idi, wannan sallar jana'iza a halin yanzu. Kuma ga shi nan dai al'umma cincirindo sun yi cincirindo suna shirya yadda za a gudanarwa. Wannan ƙofa ita ce dai aka shiga da shi wannan bawan Allah a halin yanzu. Kuma idan ba ku mance ba, mun muku alƙawari insha Allah za mu kawo muku wannan sallar jana'iza a halin yanzu, kuma za mu kawo muku ita kai tsaye a wannan gidan TV na Bihsan TV. Kuma wannan bawan Allah ga nan dai a gudanar da sallar jana'izar shi, sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi. Allah ya kyautata mu, Allah ya kyautata mu, mu ma ko yau ko gobe, ko yau ko gobe. Allah ya ji ƙan Ibrahim Mala da sauran dukkan kullum musulmi, kuma ya rahamshe shi, kuma ya gafarta mashi. Muna godiya kuza da kasancewa tare da mu, muna nuna alhinin mu da baƙin cikin mu da sauran. To gashi nan dai an tada sallah, duk wanda zai gudanar da sallar shi.
To, an gabatar da wannan jana'iza kuma an kammala. Yanzu za mu garzaya a makabarta inda za a gudanar da wannan rufe shi insha Allah.
Nan za su hito.
Abun gani sarakuna ne can gaba.
Nan za a hito da gawar shi.
Lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To, gashi nan dai an kammala wannan jana'iza a halin yanzu, kuma manyan mutane tun daga sarakuna, gwamnoni da sauransu sun yi tasin wannan.
Ga ta nan, ga ta inda, ga ta nan, ga ta nan.
Tsayawa za ka tsaya.
Get out! Get out! Get out! Get out! Get out!
Amma bari zan samu Saifullahi.
Kansil na masarautar Gusau, dukkan jama'ar jihar Zamfara.
Bari zan samu maka Saifullahi ya shiga. Allah taimake, Allah taimake. To, masu kallon mu da sauraron mu, yanzu muka ɗan tattauna tare da ranka daɗe, wani alhini zaka nuna mana bisa ga rasuwar wannan bawan Allah kuma shugaba ne a wannan jam'iyya ta PDP?
Alhamdulillah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan rashi ne babba. Mun yi rashin uba, mun yi rashin abokin uba, mun yi rashin ɗan uwan uba. Ubanmu ne, masoyin mahaifinmu, masoyin mai gidanmu. A wannan rashi ba daga iyalan shi ɗaya ba ne kacal, rashi ne ga ɗaukacin jam'iyyar PDP, rashi ne ga ɗaukacin jama'ar Zamfara State gabaki ɗaya.
Rashi ne kacin jama'a Zamfara tsakiya. Mutanen mai girma Distinguished Senator Hassan Muhammad Nasiha suna nuna alhininsu akan wannan babban rashi da mai girma sanata ya yi, babban rashi da iyalan gidan Sanata Hassan Nasiha ya yi, babban rashi da ɗan uwa da masoyan Sanata Hassan Nasiha kai a wannan al'ibtila'i, a wannan lokaci da Allah ya kuma da wannan jarabawa. Ubangiji Allah madaukakin sarki muke roƙon Allah shi Baba Alhaji Ibrahim Mallaha rahama, shi jikan shi da rahama, shi sanya kabarin shi, shi karɓi bakuncin shi. A madadin mai girma Sanata Hassan Nasiha, iyalan gidansa, yan uwansa, masoyansa baki ɗaya suna nuna addu'a su ta Allah ya jikan mai girma Honorable Chairman Ibrahim Mallaha da baki ɗaya. Ubangiji Allah ya ji kanshi, Allah ya sanya shi, Allah ya sanya kabarin shi, Allah ya karɓi bakuncin shi, da shi da iyayensu da iyayen da duk wanda suka riga mu gaskiya har zuwa lokaci.
Amin. Mun gode ƙwarai da gaske. To ga sarkin samari nan na Samaru, shi ma ya halarci wannan jana'iza da ta gudana a yanzu. Wani alhini za ka nuna ma al'ummar jihar Zamfara da kuma inda ke
Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Babun za mu ce sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan rashi da an kai na mai girma ciyaman babanmu kuma uba ga jihar Zamfara na jam'iyyar PDP, Baba Alhaji Ibrahim Mallaha, ba iyalansa ɗaya aka yi wannan rashi ba. Mu al'ummar jihar Zamfara da mu ɗan jam'iyyar PDP gabaki ɗaya mu an kai wannan rashi. Ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da ya ji kansa ya masa rahama. Wa aghsilu bil ma'i was salji wal barad wa naqihi min adh-dhunubi wal khataaya kama. Ya Allah ka musanya masa gida wanda ya fi daga gidansa. Ya Allah ka yi masa sutura wadda ta yi daga suturar da ya bari. Ya Allah ka masa rahama. Ya Allah ka yafe masa. Allah ka ba iyalansa da mu al'ummar jihar Zamfara. Ina miƙa saƙon ta'aziyya ta ga iyalansa da mai girma kwamishinan kuɗi na jiha Alhaji Ibrahim Mallaha, da mai girma gwamnan jihar Zamfara, da mai girma MD, da mai girma tsohon ciyaman, da mai girma ciyaman na Gusau Local Government, da sauran al'ummar jihar Zamfara. A madadin ni kaina da 'yan uwana da al'ummar Samaru, matasan Samaru, a matsayina na sarkin samarin Samaru, ina miƙa jajantawa da kuma ta'aziyya ga iyalan mai girma ciyaman. Ubangiji Allah shi mashi rahama. Allah ka sa aljanna ce makomarsa. Allah shi mana kyakkyawan ƙarshe. Ina roƙon Allah ka ji ƙan dukkanin musulmi da uwayenmu baki ɗaya da ya riga mu gidan gaskiya. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kana da data ko?
Sai na je na sa.
Ai ko free basic ne zai yi.
Eh.
Zai mutum 1000 ya kalle shi yanzu.
Kai kai kai, yanzu haka waƙa. Ko ce da gwamna ya sayi.
Live ne. Eh.
Oh, dama ya ce ya san ka. Ka san ma duk program ɗin na hada.
Eh.
In mun kai ko da waya mutum yayi ana iya turo maka.
Ƙwarai ko.
Lahiya lau. Sai a turo ma
Ban ƙara buɗewa ta shiga.
In za mu tura ɗalibai makaranta muna za mu fita. Sai mu zo sai a yi ta duwace.
Ba matsala, ko interview za mu yi.
Sai a yi interview ƙwarai.
Eh. Ya ake ciki?
To gani.
Ya sunan abin naka wanda ya sa?
Ya yi sacin da
Duk abin da yake za ka gan shi live.
A amini na ma.
Oh, ba da
Eh.
Mu muka rashi Gusau.
Kai bala'i.
Kujerar mu ce.
Ai ko za ta dawo.
Oh.
To ya za mu yi interview da ni ko?
Eh? Eh, to ai bari mu je, mu je. Bari duk za mu ai mun kusa kawai. Ana nan ma. Kaga da kana da abin gana ma follow.
Eh.
Wani duk mun ka aza abu. Kaga da kana da data.
Eh. A yanzu zan je in sai katin 500 in sa.
Dan ya yi ƙarfi. Dan data da aka ta MTN ce WhatsApp ba ta yi. Ba ta yi. Yanzu zan je in sai
Kaga program ɗin da kake yi.
Ko Allah zan wallahi cikin gaban da.
Shi ne Sunan ma ya ɗan
Sa na 500.
To da kayan sacin sai ka min magana. Eh. Ai ka eh, na yi saving Yusuf Bensa.
Ka yi saving ɗin waya.
Yanzu sai ka kashe, sai ka kira ni.
A to zo ka ɗauko ka gama muna. A.
To masu kallon mu da sauraron mu a halin sai dai mu ce yanzu za a garzaya a wannan makabarta inda za a rufe wani bawan Allah. Kuma idan kuna kallon mu a halin yanzu, gashi nan dai mutane suna ta gudanar da kuma za a garzaya a wannan makabarta inda za a gudanar da wannan jana'iza. Eh, muna can ƙofar
Wallahi.
Abin da yake da wani issue a kan shi ya arise, let me know. Amma abin da ka na genuine ko ba na gaskiya ne, kuma mai daraja saboda bai dace.
Na gaskiya ne. Ƙwarai.
Yanzu abin da ya faru tun ɗauko makaranta ka zo nan na ci gaba ka gani sun abin
Suna kotu. Ci gaba muke a kama, amma sun kiya wasu azzalumai. Haka yanzu mun maida ta Nijar, za a ci gaba da karatu kafin wata shekara guda a gyara a dawo.
To ka sanar da ni ko zuwa gobe ko jibi sai mu yi program. Yaushe? To ka kira ni. Zan zo.
7 da
Eh, ka tuna min kana da waya. Ka gani abubuwa sun min yawa.
Eh, a'a, zan ma waya.
Kana iya faɗa mini in mance.
Tun da daddare zan kira kuma da safe in kira.
Yauwa kuma da eh, kana tashi sallah asuba sai ya kira ni sai.
Haka da ka zo haka 7:30 mutane za
Makabarta kai da Allah.
A'a, wallahi ba makabarta ne ba. To dan ko wanka sai ka tashi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gashi nan dai. Makabarta kai.
Wallahi ba ta digen dango zan hita.
Hamisa, ya jiki? To gashi nan dai mutane suna garzayawa a zuwa wannan makabarta inda za a rufe wannan bawan Allah. Shi wato shine Alhaji Ibrahim Mallaha. Kuma Allah ya mai cikawa kwana 2 zuwa 3 da suka wuce. Kuma insha Allahu za mu garzaya daga nan zuwa makabarta inda za mu kawo muku yadda aka binne shi ko kuma za a binne shi. Ku kasance tare da mu, insha Allah za mu ci gaba da kawo muku wannan a wannan gidan TV na Benson TV tare da haɗin gwiwar shugaban wannan gidan TV MD and CEO. Muna godiya bisa ga damar da ya bamu na kawo wayannan programs ɗin a wannan wuri. Kuma insha Allahu a wannan kafa ta gidan wannan TV za mu kawo muku dukkan abin da suke wakana tun daga wannan rana har zuwa lokacin da za a gudanar da tashi. Kuma muna godiya masu kallon mu da sauraron mu a wannan lokaci. Kuma muna ma Allah Subhanahu wa ta'ala godiya bisa ga irin wayannan lokuta da kuma wayannan abubuwa. Mu kuma idan tamu ta zo, to Ubangiji Allah shi kyautata mu. Dukkan nafsin za'iqatul maut. Ko da ma dukkan ɗan adam mun riga mun san da wannan, kuma ƙarshe za mu mutu, kuma dukkan mai rai zai fuskanci wannan raɗaɗin mutuwa.
Ya ake? Alhamdulillah.
Inna fatahana bara na wai
Ranka daɗe, gashi ka halarci wannan jana'iza, kuma wani alhini za ka nuna mana bisa ga wannan rashi da aka yi na ɗan uwa kuma aboki?
Zamfara an yi rashi, mun yi rashin aboki Alhaji Ibrahim Allah, Allah ya ji kansa da rahama. Sun mai haƙuri, gaskiya Zamfara sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya ji kansa.
To yayi, muna godiya bisa ga masu kallon mu da sauraron mu. Mun tattauna tare da ɗan malikin gidan goga, wanda ya nuna mana alhinin shi da kuma baƙin ciki bisa ga ɗan uwa ne kuma abokin siyasa na wannan. Insha Allah za ku biyo mu don ku ji yadda muke gabatar muku da wayannan shirarwa da wayannan nuna baƙin ciki da wannan damuwa, wanda za a ce dukkan mai rai zai mutu, kuma gashi haka ta kasance. Muna godiya bisa ga wannan lokaci. Esfa, za ka kai makabarta?
Eh, zan kai.
To bari mu je da Allah. Bismillah. To masu kallon mu da sauraron mu a halin yanzu, kai tsaye kuna tare da wannan gidan TV na Bihisan TV, inda za mu kawo maku wannan rufe wannan bawan Allah na Alhaji Ibrahim Mallaha. Kuma idan ba ku mance ba, mun kawo maku jana'iza a tun farko, kuma yanzu insha Allah za mu garzaya a makabarta inda za a binne wannan ɗan tahaliki. Kuma insha Allah tare da kulawar wasu mahimman mutane a cikin wannan gidan TV. Kamar irin wanda suka ba da gudunmawarsu a halin yanzu, irin Umar S. Power, S. Power Sabon Gari, kuma sananne ne wanda a faɗin jihar Zamfara, wanda kuma yanzu muna tare da shi inda za mu garzaya a rufe wannan bawan Allah. Kuma sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Masallaci a makabartar da za a rufe shi a nan makabartar Baba wanda dab da wuraren. Insha Allah da nan za mu shiga mu ga abubuwan da za mu kana bisa ga rufe wannan haliki, kuma muna addu'a Allah ya ji kanshi kuma Allah shi rahamshe shi. Daga mun sani kullu nafsin za'iqatul maut, kullu nafsin za'iqatul maut, kullu nafsin za'iqatul maut. Yawwa, Allah sa da ya mace kana haƙuri.
To a nan dai ga mu nan bakin wannan makabarta inda motoci ne dai sun yi da bumbuna inda ma da wuya ka samu wurin wucewa. Ga mashina nan, ga motoci, kuma a nan muna gab da shiga wurin da za a rufe wannan ɗan tahaliki a Alhaji Ibrahim Mallaha Gusau, kuma shugaban fati na jam'iyyar PDP. Kuma alhamdulillah daga nan za mu garzaya zuwa
Ku masu mashin ku wuce, ku raba. Ku raba ku wuce. To ko hana ka za a yi? Wallahi bai hana ni ko ba wuri in wuce. Wurin suwa zai hana ka? Ba ne su ala muku malam, je gaba. Je gaba ni in wuce. Ba ka zai yi wannan don Allah.
Ne ciki kawai. Alhaji TS TS.
Abubuwa sai lau.
Kai, ko mashin ɗin.
A'a. Wannan makabarta ta Kwata inda za a rufe wannan ɗan taliki kuma wannan bawan Allah. Muna addu'a Allah ya ji kanshi kuma ya rahamshe shi. Shi Alhaji Ibrahim Mallaha, chairman na PDP, wanda yan makumanci baya su ne a ƙasar Germany kusan kwana 2 zuwa 3 da suka wuce, kuma cikin iyawa Allah, Allah ya anshi rayuwar shi, kuma muna fatan ya yi shahada, kuma Allah ya ji kanshi, Allah ya rahamshe. Ga muhimman mutane na irin su Bala Mande, irin su Sardauna Ɗan Isa da sauran wasu muhimman mutane na wannan gwamnati inda suka halarci wannan jana'iza da kuma wannan rufe shi da za a yi. Fatan Allah ya ji kanshi, Allah ya rahamshe shi. Mun riga mun san cewa kullu nafsin za'iqatul maut, dukkan mai rai zai ɗanɗani mutuwa, kuma at the end of the day kuma ƙarshe dai kowa zai mutu. To fatan mu dai Ubangiji Allah ya ji kanshi kuma ya rahamshe shi. Idan ba ku mance ba, mun kawo muku wannan sallah a can masallacin kan wuri, kuma har zuwa nan a wannan masallaci inda muke gabatar muku da wannan, kuma Allah ya ji kan wannan bawan Allah. Gashi nan dai muna gabatar da irin muhimman mutane. Alhaji, wani alhini kake nuna mana bisa ga wannan rasuwa? Wannan uba ne kuma jagora ne a wannan Gusau. Baƙin ciki ko ka san dukkan mutuwa ita ba
Muna cikin damuwa sosai, al'ummar jihar Zamfara, na rashin wannan bawan Allah. Uban marayu ne, yana taimakon al'umma ƙwarai da gaske. Illa kawai abin da za mu ce, Ubangiji Allah ya mishi da rahama, Allah ya sa ya huta, Allah shi kyautata nashi. Mu kuma da adda kusa, Ubangiji Allah ya sa mu yi kyakkyawan cikawa.
To muna godiya bisa ga wannan. Abokin aiki ne kuma yana cikin reporter, to mun ɗan kalato irin abubuwan da shi ma ya hango da abubuwan da zai tattauna da sauransu. Kwamishinona ne dai ga sunan dai manyan mutane tun daga attajirai, masu kuɗi, talakawa da sauransu, na kowa dai ne. Duk da yake dai mun so mu kai can inda za a gudanar da rufe wannan bawan Allah, saboda wurin ya tunkushe, ba masokacin don haka babu damar da za mu shiga. Illa kawai dai za mu ɗan kawo muku irin abubuwan da suke wakana a halin yanzu.
Wallahi ku ga mun daga nan gefe wajen ofis ɗin baristoshin nan ne.
Lokaci. Sama'ila Funtuwa, na ga suna hayaniya suna
Ya rage jini gaskiya sosai. Ya rage jini sosai saboda
Shi ma dai na ji an ce ɗan buge ne.
Ko?
Kamfanin ne sun ka suna bin kuɗi. Ana ji dai. To masu kallon mu dai, a halin yanzu dai muna cikin wannan makabarta inda ake kawo muku rufe wannan bawan Allah. Kuma mun riga mun san cewa kowane lokaci a halin yanzu ana ganin kamar an rufe shi, amma dai an sa gawar dai ga yadda muke samun labari a halin yanzu. Amma ana nan ana ɗan arranging kamar yadda anka saba, da bisani sai a yi addu'a kowa ya wace, sai a can a koma can gidan shi a ci gaba da amsa gaisuwa. Kuma kamar yadda kun ka sani cewa rayuwa dai, kun ga dai yadda rayuwa take. Wannan dai mutuwa dai darasi ce ga kowa. Fatan Allah ya tabbata Alhaji ya yafe mai, kuma Allah shi nuna muna mun cika da imani. Eh, haka ne. Eh to, gaskiya ga muke samun labari yanzu an rufe shi. Ga can dai ana tura ƙasa da sauran abun nan. Kuma ga mutane nan sun yi zaɓen. Na kuka duba cewa nan duk makabarta ce inda ake rufe bayan Allah a cikin wannan makabarta, kuma duk mutane sun yi zaɓen nuna farin cikin su sauransu. To, ranka ya daɗe, wani alhini za ka nuna mana bisa ga
Muna cikin ɓacin rai. Wallahi Allah ya sanya mashi.
To Allah ya ji ƙanshi, Allah ya ji ƙanshi, Allah ya ji ƙanshi.
Kela sannu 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 sannu
Sannu.
Ko na rami ne ai ma.
'Yan majalisa can mutanen ƙasa na ita
Mm.
da shi da
Shi. Eh.
Wallahi alhamdulillah. Alhamdulillah. Kaji. Wannan ɗan majalisar su ko kuma ta biyu. Za a ce mu yanka za mu ci.
Kai ba yadda daga na zo na faka ta.
Za kai ka sai duka ko.
Eh, zan da a da.
Kam ga mota ce ina ma ka wannan mota.
Haka nan za ka more wa mota.
Ha?
Haka ne?
Shi
Mota zai ɗauki ɗan sanda ga mota.
Ba da bindiga ko?
Si lahi. Na so na.
Kaga mutum kusan 62 ke kallo yanzu.
Yanzu.
Wai? Kebe kebe da kai? Lafi ne?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan. A halin yanzu game yadda muke samun labarin cewa an kauda wannan bawan Allah an rufe shi. Duk da yake ba mu samu damar isowa a wurin ba saboda cunkoson al'umma, cunkoson mutane. Amma muna a gefe kuma muna kawo muku wannan rufe wannan bawan Allah kai tsaye a nan makabarta da makabartar Kwata da ke nan Zamfara Gusau. Kuma wannan bawan Allah sai dai mu ce yanzu yake neman addu'a, kuma yanzu yake neman addu'a duk wani musulmi. Saboda zarar aka rufe mutum aka juya, to mala'ikun rahama za su zo su tambaye shi, su mai tambayoyi. Kuma wannan babu lokacin da yake buƙatar addu'a Irin wanga lokaci. Don haka muna neman mutane musulmai na ko'ina, da wanda ya zo nan, da wanda yake gida, da wanda yake kallon mu yanzu, to yanzu ya dace ma wannan bawan Allah ya nuna mai soyayya, ya nuna mai tarewa, ba don komai ba don ya ansa wa'annan tambayoyi, saboda wannan state ne wanda yake neman addu'a. Ubangiji Allah shi bashi ikon ansa wa'annan tambayoyi, kuma Allah ya ji kanshi kuma ya yafe masa. Mu kuma idan tamu ta zo, Allah shi ji kanmu da rahama. Kuma yan uwa da abokan arziki, muna masu gaisuwar wannan bawan Allah da Allah ya mai cika, ba ma shi ba, kai dukan kullum musulmi. Kuma a madadin wannan shugaban wannan gidan TV da ma'aikatan shi, suna taya shi wannan bawan Allah, suna taya shi, suna taya iyalan wannan gwamnati da kuma iyalan wannan bawan Allah bisa ga wannan rashi da aka yi. Ubangiji Allah ka ji kanshi, kuma ya sa iyakar jinya kenan, ya sa wannan jinya da ya yi ya sa ya kafarar jiki ita ce wadda aka yanke mai, aka karkare masa zunuban shi. Kuma insha Allah kowane lokaci yanzu da zarar mai girma gwamna ya wace a wurin, to za mu iya cewa da ya gama addu'a to za a wace a wurin. Kuma akwai muhimman mutane wanda suka halarci wannan abubuwan, tun daga ciyamowa na ƙananan hukumomi 14, 'yan majalisa da a gare mu, da kwamishinoni, da shugaban jam'iyyar APC, da shugaban mai jagorantar jam'iyyar PDP, da dai duk sauran wani wanda sani yana da muhimmanci, su Musa Mallaha da sauransu, duk suna wannan wuri. Yan PDP ne, APC da sauransu, kowa na wannan wuri, manyan malamanmu da shehunanmu sauransu na ɓangarora daban-daban duk suna a wannan makabarta da ake gudanar da wannan rufe wannan bawan Allah Alhaji Ibrahim Mallaha, marigayi Alhaji Ibrahim Mallaha. Kuma chairman party ne na jam'iyyar PDP a nan jihar Zamfara. Kuma a wannan lokaci muke kawo muku wannan abu a wannan gidan TV kai tsaye, ba don kuma ba don ku taya shi addu'a irin wannan stage ɗin da yake ciki. Da fatan Allah ya kyautata mu, Allah ya kyautata mu. Sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abdul.
Ga Malam Mustapha Mansur makaranta sun kai ka gane shi ba?
Ne na ne.
Yana can.
Maro ko?
Eh, yana can Arabic media. Wallahi yana da cutuwa za ka bai ji Hausa.
Sun kulla.
Yana nan yana tafiya.
Suna ganin an gama ko?
Gobe ya rami. A gobe ya rami.
Mm.
Riba. Wannan
Ai kana tuna to ya kamata ce.
Ina ga uga ne.
Amma idan muna renan baki ba.
Ya ganta red.
An gama ko?
An ƙare. An rufe shi.
Zan ɗan yi interview da su.
Saƙon ta'aziyya wani iri za ka ma wato iyalin wannan mamacin?
To bari a yi shi can ko? Yanzu ɗan kula yanzu da ya shigo. Ke zai shigo sai dai in bai shigo ba, amma dai na ga biyu. Mai daraja ta aiki.
Yana cin wuri. To in ba ya sa.
A to mun sha rana da shi. Ana aiki. Ana aiki mutum wani kan.
Oh, sannu.
To an dai rufe wannan bawan Allah, kuma gashi nan mutane suna ta fitowa a wannan makabarta, kuma gashi nan dai mutane na ta fitowa dai a halin yanzu.
Ga Abu Alhamma nan.
Amin, amin.
Kusan ɗan biyu.
To inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. To a nan ne aka kawo kusan ƙarshen wannan sallah da kuma rufe wannan bawan Allah, tun daga shi nan ana ta ficewa. Idan kuna kallo ga al'umma nan suna ta ficewa inda za su fita a wannan makabarta inda aka gudanar da rufe wannan bawan Allah. Da manyan mutane irin gwamna, mataimakin gwamna, sakataren gwamnati, ciyamomin fati, ciyamomin ward, ciyamomin local government na APC da na PDP, kowa da attajirai, talakawa da marasa ƙarfi da kowa da kowa ya halarci wannan jana'iza inda take gudana a halin yanzu. Kuma muna kawo muku ita ne kai tsaye a wannan gidan TV na Ihsan, inda gashi nan dai jama'a suna ta ficewa hanyoyi daban-daban na nuna baƙin cikin su bisa ga wannan rasuwa. To za mu iya cewa wannan abu ba wani abu ba ne ba, duk wanda Allah ya ba jama'a irin wayannan jama'a, to za a iya cewa to yayi arziki, saboda wani ko da kuɗi ba zai iya sayan wayannan al'umma ba, shi ya nuna kenan yana zanne ba. To muna addu'a Allah shi rahamshe shi kuma Allah shi gafarta mashi. A madadin shugaban wannan gidan TV, MD and CEO, muna jajanta muku iyalan gidan Ibrahim Mallaha da gwamnatin jihar Zamfara bisa ga wannan rashin, kuma Allah shi tabbatar mana da abin da bai zama alheri a gaban mu kuma ya kyautata mu. To ga kwamishinan bayanin Commissioner of Finance, shi ma Commissioner of Commerce and Industry Bashir Yuguda, shi ma ya halarci wannan jami'in. Gashi nan gwamna dai zai hito a halin yanzu, inda shi ya hito.
Ya waje kabarin. Ya ga shiga shi. In lokaci ya yi dole a yi.
STV, STV, STV.
Yawa gane ka insha Allah, ni ne Abu Sufyan wallahi.
Mai waya ya riƙe abi ta yi. A bi a hankali, a bi a hankali jama'a, akwai jama'a.
Kowa ya kula.
Kowa ya kula da
Kowa ya kula da kula. Kula da shi.
Ina yin condolence yanzu. Za ka kare.
To Wani abin ka nuna bisa ga rasuwar wannan ba kuma jagora kuma uba yake wannan?
Gaskiya muna tare da rashi mai muhimmanci ƙwarai da gaske gare mu. Ubanmu ne kuma uban tafiya, uban talakawa da marayun Allah. Muna roƙon Allah shi gafarta mishi. Allah ya sa ya huta, Allah ya kyautata namu ƙarshe. Kuma wannan gwamna, Allah ya ba shi haƙuri, an yi rashi gagarumi ne, amma gwamna bai da kowa jin wannan dan mutumin shi ne Allah mai. Allah ya gafarta mishi, Allah ya kyautata namu ƙarshe.
To wani damuwa za ka nuna bisa ga yanzu idan aka yi rasuwa irin haka, gashi ya bar iyali haka da sauransu, wani kira za ka yi within family ɗin shi na su haɗe ɗaya su ci gaba da al'amuran da suke yi a lokacin, wani kira za ka yi bisa ga wannan?
Masha Allah. Ina kira ga iyalan marigayi, ƙannena da mutane da ya bari iyaye gare ni, da su sa hankuri gaba. Wannan rashi ne wanda Allah ya riga alƙawari dukan mu mai rai mara shi. Kuma su yi ƙoƙari su jaddadar da zumunci. Na san ba za su iya ba ne. Da shi dattijawan mu sun riga sun wuce, sai dai mu mu yi ƙoƙari mu yi bakin namu. Allah shi sa ya zama sanadin shiga aljanna gare shi, ya ba su hankuri, ya ba matan shi da iyalan shi hankurin wannan rashi. Na gode ƙwarai. Sunana Aminu Maye Sarkin Kudu Gusau.
To yayi, ba matsala, muna godiya bisa ga wannan lokaci da ka ba mu da sauransu.
Kuke ne haka?
Muna nan Camry Plaza Edo.
Okay.
Nan Plaza na can sama.
Na gane, na gane, na gane.
Ofis ɗin na nan sama.
Kusa ga barista ko Bello Umar.
Yawwa, yawwa.
Ai ni na san ka yanzu ma na gane ka.
Eh, yayi.
Ba laifi.
To yayi, we meet.
Za ga triple Suka rubuta Sultan.
To yayi, thank you. To Sultan. Thank you, we meet. To a nan muka kawo ƙarshen wannan jana'iza da kuma rufe wannan bawan Allah Alhaji Ibrahim Mallaha Gusau, inda yanzu za mu koma a can ofishinmu inda za mu ci gaba da kawo muku labarai da kuma wasu shirarwa. Ni ne na Yusuf Hashim kuma chief editor na wannan gidan TV, inda na kawo muku wannan program tun daga masallacin kan wuri hannan makabartar bakin kwata. Kuma.
Halin yanzu zan kwashe na mu koma can ofis ɗinmu da ke Kambari Plaza ya dole, kuma mu ci gaba da kawo muku labarai da sauran wasu abubuwa. Muna godiya bisa ga wannan lokaci da ka bamu, irin addu'o'in da mutane suka yi. Muna godiya ga irin Sufiyanu Sani Abubakar, ya ce Allahu Akbar, Allah ya gafarta mashi. Akwai Yusuf ya ce la Allahu gafur warhamu. Akwai Awwal Namadi, shi ma ya ce Allah ya gafarta mashi. Akwai Yusuf ma ya nuna da mashi. Akwai Abdullahi Ibrahim Muriki ya ce Allah ya ji kanshi. Akwai Abubakar Wakili Magani, shi ya ce Allah ya gafarta. Akwai Yusuf Abubakar Mangwala ya ce Allah ya gafarta masa da rahama, sa aljanna ta ce makomarsa. Saƙon ta'aziyya ga mai girma gwamna da kwacin jihar Zamfara. Muna godiya. Nura Abubakar Mai Turare, shi ma ya ce Allah Ubangiji ya ji kan da rahama. Akwai Sani Bello Bashir, shi ma ya ce Allah ya ji kan shi da rahama. Akwai Baban Gidan Mannar, shi ma ya ce Allah ya ji kan shi da rahama. Akwai Umar Muhammad Rigasa Kaduna, ya ce Allah ya gafarta mashi. Akwai Salisu Kawa ya yi addu'a, shi ma Allah ya ji kanshi. Akwai Nura Abdullahi ya ce Allah ya ji kanshi da rahama da sauran musulmi baki ɗaya. Akwai Abdulmalik Mahmud ya ce Allah ya ji kanshi da rahama, Allah ya ji kanshi da rahama. Akwai Abdulgafar Aminu ya ce Allah ya gafarta masa kuma ya ji kanshi da rahama. Akwai Yusuf Talhatu Nalado ya ce Allah ya sa ya huta. Akwai Bashir Muhammad ya ce amin ya rabbi. Ya ce akwai Usman Muhammad Makoci Gangara ya ce Allah ya ji kanshi, Allah sa aljanna ce makomashi. Akwai Zayyanu Tanka Assam Rasim ya yi nuna baƙin cikin shi da damuwar shi. Akwai Bashiru Suleiman Gusau, shi ma Allah ya gafara masa kurakuransa. Akwai Bello Hashimu Sani, murya ba a ji sosai, murya ba a ji sosai, to mun gyara sha Allah. Akwai Suleiman Almumin ya ce koron kus, shikenan, Allah ya ji kanshi. Akwai Ummi Saffa ya ce ta ce Allah ya ji kanshi. Akwai Umar Fantiya, a madadin 'yan Kwankwasiya na duniya muna mika saƙo ta'aziyya ga mai girma gwamnan jihar da al'ummar jihar Zamfara baki ɗaya. Muna addu'a Allah ya gafarta masa ya ji. Duk dai mun ga saƙonan kuma godiya, kuma a nan muka kawo ƙarshen wannan program da muka gabatar na ranar rasuwar bawa Allah. Allah ya ji kanshi rahama. Masalam.